KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu, yau ga mu a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, a inda za mu tattauna da jigogin siyasa da ainihin masu mulki da waɗanda ke kula da harkar jam'iyya, na inda za su ba mu irin ci gaba da aka samu zuwa wannan gwamnati mai albarka na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza. To, ku dai biyo mu sannu a hankali. Sunana Muhammad Sularambo. Ga mu tare da wani dattijo, ban sani ba ko za mu so mu san sunanka da mukamin da kake da a jam'iyyanci.
Sunana Muhammad Mandagaga.
Jam'iyya tana da rawar da take takawa domin kawo roman demokaradiyya. Zuwa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, na san kila Bunza ta amfana. In ma ta amfana, da me da me aka gani?
Abubuwa ne wanda sai dai in takaita faɗin wasu, wasu ba ma zan iya samun daman faɗin su ba. Saboda muna da abubuwa da dama da ke damun mu a Bunza, cikin garin Bunza kanta, wanda yake Ubangijin Allah ya kawo wannan gwamnati ta mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, an gabatar da wannan koke gare shi, kuma ba a ɓata lokaci ba ya ba da approval a je a gudanar da wannan aiki. Wannan aiki shine goru na nan wanda ya yi wani ƙauye da muka ce Masunkuru. Ga kowace damana idan ta zo, gidajen da za su samu matsalar ɓarnar ruwa ba su da iyaka. Amma aka gaggauta aka yi aikin nan kamin ƙarfin damana ya sauka, an kammala wannan aiki. Duk manyan ruwan ga da aka ta yi da ya kasance da babu shi, da ƙila bana irin ɓannar da za a yi da za ta wuce ta kowace shekara. Wanda ya jima rabo ne da asibitin Bunza, in ya je yanzu gaskiya zai yi mamakin yadda aka mai da wannan asibiti kamar haka. Yau ko
Ka daɗe kana harkar mulki sosai, ka yi jam'iyyu daban-daban, ka zo ka yi tare da wasu gwamnoni. Ka san akwai abin da Turawa ke cewa presence na gwamnati, irin a jam'iyyance ko a ɓangaren mukami. Ba sani ba ya harkar Bunza take zuwa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kan mukamin da ake ba jama'a.
Ai maganar mukamai a Bunza Local Government, ina tabbata ma tun kafa democracy a 1999, ina tabbata maka Bunza Local Government ga tabbata taɓa cin gajiyan mukamai daga cikin gwamnati ba da ya kai wagga gwamnati. Kuma ina tabbata maka ba wai mukamai ko rabi rabi rabin abin da aka samu Bunza a cikin wagga gwamnati, wallahi ba a taɓa samu ne ba. Duk abin da aka samu na mukammai a Bunza Local Government, wallahi mun same shi. Mai girma gwamna ya taimaka musu, suka suna taimaka ma wasu na bayansu. Kaga shi a siyasa.
So amsa kira kenan.
Shi a siyasa. Wadda suka ga mai girma gwamna na yi, su ma sun bi sahun mai girma gwamna. Kun samu ya ɗiba ya ba wasu na bayan shi. To kaga an ci gajiyar siyasa. Sannan tallafi tallafi da aka kawo nan ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, to ba zan iya ƙiyasta so nawa an ka to aka ba da tallafi nan cikin garin Bunza ba, saboda an yi shi akai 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 akai. Gaskiya ni ban samu damar tsayawa, ban samu damar tsayawa in yi recording ɗin wa'annan programs ba, amma na sani kuma kowa ya sani, ɗan Bunza Local Government ya san irin tallafin da aka zo da shi nan garin Bunza aka ba al'ummar Bunza Local Government ba su da iyaka. Wannan ko adawa kakai ko me kakai, ka san da wagga don ka gani an yi. Yau gashi ya zama tarihi.
Wani abu da ke ban jin daɗin mai girma gwamna, idan wani ibtila'i ya faru, kayan awa 1, 2 ko bai nan, jami'an sa na tahowa. Ban sani ba ko mana da ra'ayi guda da ni da kai.
Wannan babu shakka. Ko satin da ya wuce da muka samu ta 'yan matsalar da ta kasance tsakanin Fulani da manoma a district ɗin Tilli, mai girma gwamna baya ƙasar ga, amma ya gaggauta turo mataimakin shi ya taho tare da tawagar shi tare da jiha.
Aka wa mutane jaje. Mai girma Deputy Gwamna ya tafo da kuɗi zunzurutu miliyan 20 wanda aka taimaka ma waɗanda Allah ya wa cikawa, a ba iyalinsu, da waɗanda ke da rauni asibiti, da waɗanda gidajensu aka ƙoƙƙona da sauransu. Bi an naɗa kwamiti, an je an zartar da wannan abu tare da mai girma Sarkin Tilli, aka kammala wannan abu. Muna yin godiya ga wannan mataki da mai girma gwamna ya gaggauta ɗauka cikin lokaci. Muna ƙara mai godiya, Allah ya ƙara jagora.
Ciyaman, mun gode ƙwarai da gaske, sai mun sake saduwa wani lokaci.
To, alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Sunana Faruk Uncle Banza.
Eh?
Faruk Uncle Banza.
Wani unguwa?
Wadata.
To, ya kaga aikin ga da aka yi muku na gyaran wannan magudanar ruwa?
To, gaskiya aikin da an kai muna, wallahi mun ji daɗin aikin nan sosai. Dan musamman ma ni, dan na sha ƙalubale wuce yaron gara mota da kullum suna ɗauko duwatsuna in sa in samu inda nika hawa in wuce in tai daji in dawo, kullum haka nake ta fama da shi. Yau na gyara, gobe gobe balle shi, jibi haka nake ta karkata ka inda nika bi nan wurin nan ne karkatawa da mota ta in gangara da in shiga gida.
Kamar shekara nawa kuna biɗa wannan aiki?
To, gaskiya aikin ga yana iya kai shekara 7 ko 8 ga sama na biya neman mu samu ba.
Gwamnatoci sun zo suna ta wuce ba a yi ba.
Allah ya so Aikin ya zo kuma gaskiya aiki cikin nasara, kuma wallahi an aiki mai kyau.
Amma yanzu da aikin ya zo kuma fa?
Wallahi sun aiki tsakani da Allah, sun aiki mana mai kyau wallahi.
Wannan kuma aiki na ƙaramar hukumar mulki ne na Bunza Local.
Ta Bunza Local.
Alhaji Zayyanu. Akwai wani godiya da za ka yi mai, kuma akwai ƙarin buƙata?
Muna mai godiya, Allah ya saka mishi da alheri irin aikin da ya muna. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya haka, Allah ya ba mu mai son mu, muna baya gare shi dubu bisa dubu in Allah ya so yarda.
To, alhamdulillah, mun gode. Mai girma ciyaman Alhaji Zayyanu Shehu Bunza, mun san ka daɗe kana gwagwarmaya ta harkar siyasa, tun ana ɗan ƙarami har aka kai ga mataimakin ciyaman. Yau Allah ya ƙaddari ka zama ciyaman na mulki na ƙaramar hukumar mulki ta Bunza zamanin gwarzon daular Usmaniya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To, mun san da cewa sau da yawa ita siyasa tana da romon dimokuraɗiyya. Me mai girma ciyaman zai ce dangane da wannan a cikin wannan lokaci na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau muna ranar 4 ga watan Nuwamba, shekara 2025.
Na san cikin wannan ɗan ƙalilin lokaci, wata 15 da ka riƙe wannan mukami, akwai wani ci gaba da aka samu wanda masu kallon mu za su zo su ji daga bakin ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina muku barka da zuwa. Bisa ga karɓan bakuncin da na yi na, ina muku barka da zuwa. Yau muna ranar 4 ga watan Nuwamba, shekara 2025. Rana ce wadda na samu bakuncin tim ɗin Kauran Gwandu Television. So ina muku barka da zuwa. To, hakikanin gaskiya, na farko dai muna gode ma Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da samun wannan dama na kasancewar jagoranci na ƙaramar hukumar mulki ta Bunza. Kuma ina iya tunawa yau muna da kusan wata 15 kan karagar mulki. Don mun shigo wannan ofis ranar 2 ga watan 9, shekara 2024. Yau kusan muna da wata 15. Mun gode ma Allah. Kuma gaskiya lokaci ba zai bani ba in ƙididdige irin nasarorin da an ka samu zuwa wannan namu a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, shigo mu ofis to yau. Amma dai gaskiya nakan ɗan takaita duba da lokaci. Ina mai baku tabbaci, shi dai na farko, tun ranar da muka shigo har towa yau, babu wani bashi wanda aka bin mu na albashi. Mun kare, mun tsare ba da albashi. Kowane wata muna biyan albashi kan kari. Lokacin duk da aka ba mu albashi, ba mu warganta mu ga mun biya ma'aikata albashinsu. Although kowa sama da ƙaramar hukuma take, wuri na wanda adda cunkoson ma'aikata da yawa, kuma ba yawan aiki ake yi ba. Amma dai duk da haka nan muna biyan ma'aikata kan kari. Ba wani mutum wanda ka ansan albashi a Bunza Local Government shigo mu zuwa mun ka hana mu, muna biya albashi. Kuma muna kula da Yanayin al'ummanmu, wanda yake dokar ƙasa ita ta ba da dama ga shugaba ya kasance ya kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. To, gwargwadon hali muna biye da duk abin da ya shahi haƙƙi na ganin mutanenmu sun samu idanun bacci na jagoranci bisa ga jagorancin da Allah ya aza muna. Muna kula da harka abin da ya shahi security gwargwadon hali. Baya ga haka nan, abin da ya shahi human and capital development is two variables, human and capital. To both sides, kowane muna taka mun taka rawar gani gwargwadon hali, saboda mutum gwargwado irin abin da yake iya yake yi. Magana ta tsakani da Allah, akwai kyautata mutanen da muke yi, kuma akwai ayyukan da muke wa jama'a. Kusan kowane ward a nan Bunza Local Government muna da mazaɓa 10, kuma kowace mazaɓa babu wadda ba mu taɓo ba ta abin da ya shahi gwargwado na abin da ya shahi ayyuka. Don haka ina iya tunawa shigowanmu, abin da muka fara yi shine gyaran matsuguni wurin aiki. Yanzu ga ku ofis ina, kun ga wanda yake, kun ga yadda secretariat ita take. Shi abu na farko wanda na fara gyara, na gyara ofis ɗin gaba ɗai, daraktoci na da kansiloli na da vice da sakatare da ni kaina duka muka gyara secretariat. Baya ga wannan, mun ƙara gyaran secretariat. Sanin kowa ne, ɗan siyasa in ya fita yaƙi neman zaɓe yakan zo da buƙatocin mutane cikin aljihu wanda mutane ke tunani ya yi musu. To, gwargwadon hali mukan taɓo, kamar yadda na gaya muku, kowace area, kowane ward mukan taɓo mu samu abin da muka aiwatar. To, ina iya tunawa dukkanin mazaɓin nan da 10, duk abin da ya shahi masallaci, abin da ya shahi asibitoci, abin da ya shahi makarantun ne, abin da ya shahi kwalbati, abin da ya shahi ga sunan dai, da provision na abin da ya shahi potable drinking waters. Duk dai gwargwadon hali abin da muka iya, babu inda ba mu taɓo ba tsakani da Allah. Sannan ina iya tunawa nan ma Bunza Local Government, ko da na shigo muna da matsalar wutar lantarki, wanda yake gaskiya an yi kusan wata kusan 2 Bunza ba su da wuta. To, da zuwa na gaskiya shi an na biyu wanda na fara na ga cewa na yi tsaye na sama ma mutanen Bunza Local Government sun samu wutar lantarki. Kuma gaskiya tsakani da Allah, bisa ga yadda suke ba da wuta, mu ma muna da namu namba ɗin da suka bamu na raba wuta ɗin nan. Don haka gwargwadon hali gaskiya mun tsaye mun gyara wutar Bunza Local Government, especially garin Bunza. Kuma tsakani da Allah muna samun wuta na band band ɗin nan da suke basuwa, da suke raba wuta ɗin nan. To, mun samu nasara akan wannan. Baya ga wannan, ina iya tunawa akwai matsala wadda ta shahi goru, wanda yake daga nan Dabere zuwa Sunkuru. Goru na wanda yake gaskiya sama ga shekara 30 yana ɗaya daga cikin abin da ke damun mutanen wannan yanki. To, gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da muka zo muka ci shawara, muka rubuta, kuma mun samu approval wannan aiki. Gaskiya an kai almost 60%, saboda wuri ya kai kusan kilomita 2.5, babban wuri ne. To, hakikanin gaskiya yanzu wurin nan mun yi drainage, kuma mun yi hadda hanya mun hisuwa a wannan yanki na Sunkuru, Daberu zuwa Sunkuru. To, kaga wannan shine ake buƙata ga ɗan siyasa, wanda yake idan ka zo ka yi ƙoƙari ka kawo naka ci gaba gwargwadon hali a lokacinka. Baya ga wannan kuma ina iya tunawa muna da matsala na abin da ya shahi gyaran motoci na security. Tun lokacin mu duk mun gyara su, kuma mun samu babura mun ba jami'an tsaro don sintiri ga abin da ya shahi harkar security, wanda yake har yanzu ana amfani da waɗannan motoci da babura na sintirin da mutane ke security ɗin mu kai in dare yayi suna patrol ga waɗannan babura da motoci, kuma local government take ba su allowances don ganin cewa mutane mu sun samu idon bacci a nan Bunza da ƙaramin hukumar mulki ta Bunza. Kuma baya ga haka nan akwai matsala na fili wanda ya shahi mutanen garin Raha. Da lokaci ina iya tunawa Sun zo nan sun same ni ofis, yanzu haka suna nan waje, don kusan duk abin da suka zo nan ƙaramin hukuma za mu yi tsaye mu ga mu yi musu. Yanzu haka Raha Development Association, after this interview, suna nan suna jira na su shigo da complaint, don duk abin da suka zo muna da shi ƙaramin hukuma za mu rubuta mu kai mu gwamna, kuma ya ba mu approval kuma mu yi musu. Don sun zo ga matsalar hili makabarta, kusan mun sai musu kusan miliyan 10 ne a Raha. Shi kuma abin da ya sha harka uban ƙasa, su ubannin ƙasan ga namu, akwai ko da muka zo akwai gida biyu waɗanda an ka gyara na district na Bunza da na Raha. Mu kuma nan guda biyu zuwan mu ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shugaban ubannin ƙasan nan an gyara ma na So Girma, shi kuma na Tili gaba ɗai an kai new construction na gidan gaba ɗai, sabon aiki an kai, an kai furnishing nashi. Kuma duk ƙaramin hukumar mulki ta Bunza duk ita ta aiwatar da wannan. Therefore shi kuma uban ƙasar So Girma, present now, bayan renovation ya nemi ƙaramin hukumar mulki shi ma ta yi modernizing nashi, a yi mai new construction na gidan ya zama na zamani. Kuma mun rubuta, yanzu haka maganar da kai file ɗin yana can due process, wanda mai girma gwamna ya kai, kowane lokaci ana iya ba da approval a yi musu wannan aiki. Baya ga wannan, ina iya tuna nan a ƙaramin hukumar mulki ta Bunza muna da babbar asibiti wadda a general hospital, wadda yake asibitin nan a matsayin mu nan Bunza Local Government muna zone at least almost to jihohin ga da ƙasashen ga da ke boundary da mu, abinda ya shahi Niger, abinda ya shahi Benin da sauran dai ƙasashe da munan ƙananan hukumomi wanda ya shahi Arewa, Dandi, Suru da nan Bunza, duka wurin ga da a makwabta ga a neighboring local government namu, duka asibiti ga tana ɗaya daga cikin wanda ka taimakawa ga kawo patient. Kuma mun gabatar ma mai girma gwamna, kuma alhamdulillah ya saurari kokenmu, ya ba da wannan kwangila na ganin cewa an yi renovation din general hospital ɗin nan. Kuma ina sa ran an kai ku kun ga wurin nan yadda yana asibiti take. To kaga ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Almost kusan over 500 million mai girma gwamna ya ware game da wannan aiki. To ai bayanin mu guda ne. Ai ka ji abin na faɗa ma, na ce na haɗe ake. In ka ɗebe Birnin Kebbi, babu inda an ka ba gwamna ya ba da mukamai wanda ya wuce Bunza. Mu gwamna bashi yake buna a ƙaramin hukumar mulki ta Bunza, don kusan a ɗan Bunza ne, ya yi aiki nan Bunza over 30 years ago. Duk inda a Bunza, each every angle and corner a Bunza Local Government, mai girma gwamna ya sani. Kuma iya hali su ma mutanen Bunza Local Government kamar mutanen Birnin Kebbi na haka zai baka su. Therefore kamar yadda mai chairman party na gaya ma, haka ne, mai girma gwamna nan ya mutunta mu, ya ba mu kamai kala kala, kowane category na mukami da aka basuwa mai girma gwamna ya consider din mu. Don haka mu shi ka bin mu bashi yanzu.
To yanzu mai shawara ga mutanen gari?
To abinda a shawara dai, kamar yadda muke, na farko dai a ci gaba da biyayya bisa ga wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da Bola Ahmed Tinubu. Sannan mutanen Bunza mutane ne waɗanda a mutanen kirki, mutanen Bunza Local Government ko ma'ilmata, kuma waɗanda sun kasa abin da suke yi. Therefore ina ƙara kira gare su, wannan biyayya da suke da ita su ɗaure akan wannan, kuma su ci gaba da yi muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya a Najeriya da jihar Kebbi da Najeriya gabaki ɗaya, Bunza Local Government gabaki ɗaya. Assalamu
Mai girma Honorable Zayan Shehu Bunza, mun gode ƙwarai. Ina ganin ka dai ma Dr. Nasiru Idris sata, domin duk ka sace halayensa cikin al'amarin gari.
Ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Mu dai mun gama tsari yanke Kauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Haka, a Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
Deputy ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Ga kana mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun
Muhammad Sule Rambo daga Ƙauran Gwandu Television Online. Mu haɗu a wani lokaci domin mu kawo muku wani sabon shiri a wata ƙaramar hukuma. A madadin shi shugaban namu Alhaji Yahaya Ya'u Lele da abokin aiki na na ɓangaren shirye-shirye, watan Suleiman Bakubi, ni Muhammad Sule Rambo ke cewa mu haɗu a wani lokaci.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.